Sani na kyakkyawa, na mummuna kuma ce ni ma ga abin da na sani, shi kenan. To jama'a, ka yi ƙoƙari a rubuta maka kyakkyawa, ka je lahira ka tarar da kyakkyawa, ka zamanto mai gaskiya a duniya, ka je ka tarar da gaskiyarka a lahira. Kar ka zamanto baka da gaskiya. In ka san baka da gaskiya, to kar ka yadda ka je lahira. Kar ka yadda. Yaya kar yadda? Kar ka yadda mana, ka san abin da za a yi maka. To in ka san, kar ka yadda ka zamanto baka da gaskiya, za ka je lahira. To in mutuwa ta zo ta same ni ba za ta ɗauke ni? Ka ce, mutuwa, don Allah ki min haƙuri, ba ni da gaskiya, har samu gaskiya ka ɗauke ni. Sai ta ce, a'a, ni aka gaya mini yau, yau zan ɗauke ka ko gobe ko jibi. To ya za ka yi? Eh? To saboda haka kowa ya san abin da yake, ka san abin da ya wuce, ka san abin da kake tare da shi a yanzu, ka san abin da zai zo a gaba. Kai ne ɗan adam. Abin da ya raba mu da dabbobi kenan. Dabba ba ta tunanin abin da yake baya, abin da ya wuce. Dabba ba ta tunanin abin da zai zo gaba. Dabba sai abin da yake a gabanta yanzu take tunani. Shi ne abin da ya raba mu da dabbobi. To jama'a, kowa yana so ya samu aljanna? Eh, ba musu. Kowa yana so ya shiga aljanna? An tabbata? To annabi ya ce duk wanda ya je lahira ya tarar da kyakkyawa ya gode wa Allah. In ka tarar da mummuna, kar ka zargi kowa, ka zargi kanka. Ashe aljanna tana da sauƙi. Tun kana nan a duniya za ka yi ƙoƙari, ba wai Allah ya ɗora ka akan ƙasa sasakai kawai ka je zan yi gona, zan yi kaza kaza, zan yi aiki, ina neman kaza, ka je kana neman kaza. Akwai duk abin da ranar za ka bar waɗannan abubuwa kenan. Ka zo ka mutu, shi kenan. In ka mutu kuma an fita harkanka, mutane ma sun fita harkanka. Sai waye? Sai mala'ikun da za ka je ka tara a cikin kabari. Da ka je shi kenan. To ka zo ko, eh, ka san abin da ka yi? Ka faɗa mana ga abin da ka yi. Su kam sun sani. To saboda haka ka yi ƙoƙari tun baka je can inda baka da dabara. Yanzu kowa yana da dabara, in ya tashi a nan ya san inda za shi, wani gidansa, wani kasuwa, wani gidan wani, wani gonarsa, wani menene. Amma ka sani ran da ka mutu, to wallahi dabara ka ta ƙare. Ko kai wa wai ni fa ni ba a nuna mini kaza, ni ba a nuna mini kaza. Eh, yanzu wallahi ainihin inda nake kake gani ɗin nan ba abin da ban sani ba, ko abin da baka sani ba. Ka san kabari, ka shiga ka gani? Ashe ba ilimi ka da saura kenan. Ba ka ce ba abin da baka sani ba. Ilimin ka da saura tun da dai baka shiga kabari ba. To saboda haka in kana da hankali, hankalinka ya nuna maka hanyar shiga aljanna. In kana da ilimi, ilimin ka ya nuna maka hanyar shiga aljanna. In kana da kuɗi, kuɗi ka ya nuna maka hanyar shiga aljanna. In kana da sarauta, sarauta ka ta nuna maka hanyar shiga aljanna. In kana da wata alfarma a duniya, to ta nuna maka hanyar shiga aljanna. Ran da talaka ya mutu, da basarake ya mutu, da malami in ya mutu, da kuma a'a masu kuɗi su mutu, duka an gama daidai kenan. Kowa ya gama daidai da kowa. Ran da ya mutu shi kenan, sai aiki. Kun sani ko akwai abubuwan da aiki, wato akwai mutane da ke cewa masoyanka guda uku. Ku ji fa, kowa yana da masoya guda uku: mutanenka, iyalanka, da abokanka, da dukiyarka, da kuma aikinka. In mutum ya mutu, to shanu, dukiyarsa, kuɗi a banki, feguna, to feguna, to dukkansu ba za ka tafi tare da su ba. In dabbobi ne, in mai su ya mutu, sai saki dabbobin nan su tafi, a sake su su tafi. Su kuma in an sake su je su sunkuyar da kawunan suna cin ciyawa, ba abin da ya dame su. Kai ne ka mutu, je can ba mu mutu ba, ba ruwanmu da kai, sai su ta cin ciyayi kawai, shi kenan. To kuɗi a banki suna nan a ɓoye, fegi yana can, gidaje suna can.
Muhammadu Rasulullah.